Kar ya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da bukatanka. Shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna maraba da masu bibiyan wannan shiri, wato shiri mai suna Ta'al Nu'minu Sa'a. Kamar yadda muka sani a halka ko shiri da ya gabata, mun fara bayani a cikin wannan shiri akan muhimmancin imani. Mun ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin falalan imani da kyakkyawan aiki a cikin ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai ko hadisi da muka kawo. Mun ga kuma irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar da sakamako mai yawa, sakamako mai girma ga duk wanda ya yi kyakkyawan aiki, ya yi imani da Allah tare da kyakkyawan aiki. A wannan halka insha Allahu za mu ci gaba da bayani akan haƙiƙanin imani. Za mu ci gaba da bayani akan wato haƙiƙanin imani. Kamar yadda muka sani, lallai imani da Allah Maɗaukakin Sarki wanda Allah ya umarce mu da shi kuma ya tanadar sakamako a kansa, da buƙatar mu san haƙiƙaninsa, ma'ana menene shi imani ɗin. To lallai kamar yadda malamai suka yi ta bayani cewa imani wato ya ginu ne akan wasu al'amura guda biyar ko wasu abubuwa guda biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar da za mu ambata gaba ɗaya su ne haƙiƙanin imani. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake faɗi cikin Al'aqidatul Wasitiyya, yake bayanin haƙiƙanin imani, yake cewa wa min usuli ahli sunnati wal jama'a anna ad-dina wal imana qawlun wa amal, qawlul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. Wato yake cewa yana daga cikin ƙa'idoji na Ahlus sunna wal jama'a, abubuwan da Ahlus sunna wal jama'a suka tafi a kansu, yana daga cikin aƙidan Ahlus sunna wal jama'a cewa lallai addini da imani ƙaulun wa amal, wato zance ne da kuma aiki. Addini da imani zance ne da aiki. Don haka imani zance ne da aiki. Shine sai yayi bayani yake cewa ƙaulul qalbi wal lisani, wato shine zancen zuciya da kuma zancen baki na harshe. Wato shine maganan zuciya ko zancen zuciya da kuma maganan baki, wato shine zancen harshe kenan. Wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih, da kuma aikin zuciya da aikin harshe, wato aikin baki da kuma aikin gaɓoɓi. In mun duba cikin wannan ya ambaci abubuwa ne guda biyar. Wato na farko shine zancen zuci da kuma zancen harshe, wato shine magana kenan, sai kuma aikin zuci ko aikin zuciya, sai kuma wato aikin harshe.
Sai kuma aikin gaɓoɓi. Waɗannan abubuwa guda biyar su ne haƙiƙanin imani. Kenan imani ya haɗa dukkanin waɗannan abubuwa ɗin. Akwai abubuwan da mutum zai faɗa da bakinsa wanda yake imani ne. Akwai ayyuka da dama waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce mu da su, waɗanda kuma ake aikata su da gaɓoɓi, wanda kuma dukansu ayyuka ne na imani. Haka kuma zance da za mu yi da zuciyarmu ko kuma da bakinmu, duka sai mu samu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da su, dukansu ayyuka ne na imani. To waɗannan abubuwa guda biyar su ne haƙiƙanin imani. Don haka imani yana zuciya, yana baki, yana kuma wato gaɓoɓinmu gaba ɗaya. Don haka da wannan za mu san cewa ashe kenan faɗin da wasu suke yi, za ka samu sau da yawa mutane, za ka ga mutum ya zo yana aikata mummunan aiki, yana saba ma Allah Maɗaukakin Sarki. In kai masa nasiha, ka ja hankalinsa akan cewa wannan abin da yake bai dace ba, sai ce ma ai imani kawai a zuciya yake. To lallai wannan magana kuskure ne. Alal haƙiƙa imani ya shafi dukkanin gaɓoɓinmu gaba ɗaya. Imani asalinsa a zuciya yake, sa'an nan kuma akwai shi a baki, wato akan harshe, sa'an nan kuma dukkanin sauran gaɓoɓinmu gaba ɗaya, gaɓoɓin ɗan adam gaba ɗaya, wato ayyukan imani suna kasancewa tare da waɗannan gaɓoɓi ɗin. Don haka waɗannan abubuwa guda biyar su ne haƙiƙanin imani. Don haka duk lokacin da aka ce imani, kar mutum tunaninsa ya koma zuwa ga kawai abin da ke cikin zuciyar mutum. A'a, lallai imani ba kawai ya taƙaita a zuciya ba ne. Lallai imani yana nan a zuciya, yana nan a baki, yana nan kuma a sauran gaɓoɓi gaba ɗaya. In muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, za mu ga akwai dalilai masu yawa cikin Alƙur'ani da hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar mana da haka, cewa imani yana zuciya da baki da gaɓoɓi. Misali, in mun ɗauki na farko, wato shine maganan zuci. Menene maganan zuci? Shine gaskatawar zuciya da kuma samun yaƙininta akan imani. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki umarni da shi a yi imani da shi, kamar imani da Allah Maɗaukakin Sarki, imani da wato mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da dukkanin sauran ayyuka na imani waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nemi bayi su yi imani da shi, su gaskata a cikin zukatansu, duk ya shiga cikin wannan. Wannan shi ake kiransa wato ƙaulul ƙalbi, wato shine maganan zuci ko zancen zuci. Wajibi ne dukkan abin da Allah ya yi umarni mu gaskata, to wajibi ne mu gaskata su, mu yadda da su, mu samu yaƙini a kansu. Akwai dalilai masu yawa akan wannan. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ula'ika humul muttaquna. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lallai wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, kuma ya gaskata shi, to ula'ika humul muttaquna, waɗannan su ne masu taƙawa, masu jin tsoron Allah, su ne cikakkun mu'minai kenan. Ma'ana menene gaskiya a cikin wannan aya? Shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki umarni da shi, abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana da shi na wannan addini na musulunci, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Wannan shine gaskiya, shine wallazi ja'a bis-sidqi. To wasaddaqa bihi, sa'an nan kuma ya gaskata shi, ya yarda da shi, ya zama ya samu zuciyansa ta yarda da shi, ta gaskata shi, ta samu yaƙini a kansa. To Allah ya ce duk wanda ya samu wannan, to ula'ika humul muttaqun, waɗannan su ne muttaqai, su ne masu taƙawa, masu jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu'minai masu jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya ci gaba da cewa lahum ma yasha'una inda rabbihim zalika jaza'ul muhsinina. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci sakamakon su Saboda me? Saboda sun gaskata gaskiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wato wannan shine wato wannan addini gaba ɗaya. Imma ya zama cikin maganganun malaman tafsiri, imma ya zama alƙur'ani ko addinin musulunci gaba ɗaya ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duka wannan zai ci sunan as-sidq, wato gaskiya. Duk mutumin da ya gaskata wannan, ya yi imani da shi, ya samu yaƙini a cikin zuciyarsa, to lallai yana da wannan sakamako a wurin Allah, inda Allah madaukakin sarki ke cewa lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da abin da suke so a wurin ubangijinsu. Ma'ana Allah madaukakin sarki zai ba su dukkan abin da suke so a wajensa, dukkan alkhairi na wato na sakamako, alkhairin sakamako da kuma dukkan ni'ima, duka Allah madaukakin sarki zai ba su. Suna da dukkan abin da ransu yake so a wurin Allah madaukakin sarki na ni'imomi da abin da za su samu na jin daɗin rayuwa. Allah ce zalika jaza'ul muhsinin, wannan kuma shine sakamakon masu kyautatawa. Dukkan wanda ya kyautata, ya kyakkyawan aiki, ya yi imani da dukkan abin da Allah umarni da shi, ma'ana ya gaskata dukkan abin da Allah ya umarni da a gaskata shi, to lallai Allah zai bashi wannan sakamako. Allah ya ce li yukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'maluna. Don Allah madaukakin sarki ya wato ya yafe musu laifuffukansu, ya zama wannan ya zama musu kafara, saboda a dalilin sun gaskata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a gaskata shi. Allah Maɗaukakin sarki zai kuma ba su sakamako da fiye da abin da suka kasance sun aikata. To cikin wannan aya ɗin sai Allah Maɗaukakin sarki ya mana ishara zuwa ga gaskata wato addini, gaskata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana, gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi na addini. Don haka lalle wannan aya tana nuna mana cewa lalle tasdiki, wato gaskatawa, wanda kuma abu ne wanda yake kasancewa a cikin zuciya, to lalle shi ma yana cikin imani, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya kira wanda ya yi wannan da sunan wato mai jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mai imani, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar masa da sakamakon da ya tanadar ma waɗanda suka yi imani. To don haka wannan shi ake kiransa ƙaulul qalbi, wato shine zancen zuciya, wato shine gaskata abin da Allah ya umarni da a gaskata, a yarda da su, a yi imani da su, a samu yaƙini a kansu, zuciya ta zama babu shakka, kamar da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi cikin wata aya. Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai mu'minai waɗanda suke wato mu'minai waɗanda suke da cikakken imani su ne waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, suka yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam, thumma lam yartabu, sa'annan ba su yi shakka a cikin wannan imanin nasu ba. Ma'ana imanin nasu imani ne wanda yake na yaƙini, tasdiki ne, gaskata Allah ne da manzansa, gaskatawa na yaƙini wanda babu shakka a cikinsa, wanda babu shakka a cikinsa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa masu cikakken imani su ne waɗanda suka zama sun gaskata Allah a zuciyansu, sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyansu, kuma sun samu yaƙini akan haka, yaƙinin da babu shakka a cikinsa. Shi yasa Allah ya ce mi thumma lam yartabu, sa'annan kuma wato ba su yi shakka akan haka ba, babu wani shakka a cikin imaninsu. To lallai wannan kamar yadda muka sani, lallai daman yaƙini da gaskatawa duka a cikin zuciya yake. Abin da zuciya ta yadda da shi, ta zama ta ƙulla shi, ta yarda da shi, babu shakka a kansa. Shi yasa cikin wata ayan Allah Maɗaukakin sarki yake bayani game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya nunnuna masa wato abubuwa waɗanda suke na mulkin Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suke cikin sammai da ƙasa, don ya zama ya samu yaƙini. Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinina. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa Hakan nan muka nuna ma Annabi Ibrahim, ko muke nuna ma Annabi Ibrahim malakuta samawati wal ard, wato mulkin Allah Maɗaukakin sarki wanda ke cikin sammai da ƙasa, wato abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, waɗanda kuma dukansu ayoyi ne zuwa gare shi, wato dukansu dalilai ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta suna nuni zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, suna nuna mana Allah Maɗaukakin sarki. Saboda mi? Saboda babu wani abin halitta face yana da mahalicci. Idan muka duba sama, lallai mun san cewa sama ba ita ta yi kanta ba. Sa'an nan kuma ba wani mutum ba ne ya yi sama, domin kowane mutum tashi ya ga sama tana nan. Don haka dole dai saman nan akwai wanda ya yi ta. Ba zai yiwu a hankalce a ce sama kawai ta faru babu wanda ya yi ta ba. Don haka lallai akwai wanda ya yi ta, tana da mahalicci. Wane ne? Shine Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wannan aya ce, wannan dalili ne wanda yake nuna mana, wato yana nuna mana zuwa ga Allah, wato mahaliccin sama, hakan nan ƙasa, kai hakan nan dukkanin abubuwa na halitta. Haka halittan bawa, halittan mutum kansa, halittan mutum kansa yana nuna cewa me? Cewa akwai wanda ya halicce shi, wato akwai Allah Maɗaukakin sarki. To duk irin waɗannan ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki yake nunawa mabayi, to duka suna nuni ne zuwa gare shi. To shine Allah yake cewa wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal muqinina, don ya zama daga cikin masu yaƙini, samu ƙarfin imani a zuciyansu, su gaskata Allah Maɗaukakin sarki. Su ne waɗanda suke da yaƙini, waɗanda cikin imaninsu babu shakka a cikinsa. Saɓanin imanin munafukai, munafukai su ba su da irin wannan tasdiki ɗin a cikin zuciyansu. Munafukai wato mutane ne waɗanda a zahiri sun nuna cewa sun yi imani, a zahiri suna nuna cewa su musulmai ne, amma kuma a cikin zuciyarsu babu wannan imani ɗin, babu tasdiki a cikin imani a cikin zuciyarsu. Ba su gaskata Allah Maɗaukakin sarki ba, ba su gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba su gaskata alƙur'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, da kuma dukkan sauran shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah. Lallai ba su gaskata wannan a cikin zuciyarsu ba, ba su da wannan a cikin zuciyarsu, ba su da tasdiki wannan. To sai ya zama duk wanda ba shi da wannan tasdiki, wato gaskata Allah da manzansa da abin da manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah maɗaukakin sarki, duk wanda ba shi da gaskata wannan a cikin zuciyarsa, to lallai zai zama ba shi da haƙiƙanin imani. Sai ya zama imaninsa irin imanin munafukai ne, waɗanda suke faɗi da bakinsu alhali babu wannan imani a cikin zuciyarsu, babu tasdiki a ciki. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wal ya'lamu alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma'idhin aqrabu minhum lil imani yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Allah sai ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumuna. Allah Maɗaukakin sarki ki ba mu labarin munafukai a wajen yaƙi. In an nemi su zo su yi yaƙi, in an kira su zuwa ga yaƙi, to sai su zama ba su amsawa, saboda suna tsoron kada a kashe su. Su duniyan su sun fifita rayuwar duniya akan lahira, saboda ba su yi imani da Allah ba. Duk mutumin da bai yi imani da Allah ba, ba zai so lahira ba, saboda ya san lahira gidan sakamako ne, gidan sakamako ne. In ma sakamako mai kyau ga wanda ya yi imani da Allah madaukakin sarki yake kyakkyawan aiki, ko mummunan sakamako ga wanda bai yi imani ba. Don haka su sun san cewa ba su yi imani ba. Don haka su tsoron lahiran suke yi, ba su yadda, ba su so a kashe su. To sai ya zama ba sa zuwa. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki yake siffanta mana su cewa me? Ya na bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗin Da bakinsu suna faɗin abin da babu shi a cikin zuciyarsu. Mana suna cewa sun yi imani da Allah, ai sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, sun yi imani da Alqur'ani, suna tare da mu'minai, su ma aga kuma suna sallah tare da mu'minai, suna ayyukan ibada tare da mu'minai, azumi, zakka da sauransu, ayyuka na zahiri. Amma a cikin zuciyarsu babu wannan imani din, babu tasdiki, ƙarya ne, ashe su maƙaryata ne. Alhali su ba su sani ba cewa me? Wallahu a'lamu bima yaktumuna. Allah ya fi su ma sanin abin da suke ɓoyewa cikin zukatansu na kafirci da Allah madaukakin sarki da kuma ƙin yin imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Lallai wannan ayan tana nuna mana wato muhimmancin, tana nuna mana muhimmancin gaskata Allah da manzansa da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a cikin zuciyarmu. Wajibi ne mu gaskata Allah, mu gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan kuma mu gaskata abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In muka gaskata shi, mu zama muna da yaƙini akan haka, babu shakka a cikinsa. To in muka yi wannan, sai ya zama mun samu wato tushen imani, mun samu asalin imani. Don dukkanin sauran rassa na imani sun ginu ne akan wannan tasdiki din, sun ginu ne akan wannan tasdiki din. Kuma ta ɓangare guda kuma ayan tana mana, wato tana yi mana bayanin hatsarin rashin samun gaskata Allah, gaskatawan zuci, gaskata wato rashin imani na zuci, wanda yake shine wato maganan zuci, wato shine gaskata Allah da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Lallai rashin wannan yana da hatsari, saboda mi zai kai mutum zuwa ga fadawa cikin munafurci. Kamar yadda muka sani kuma munafukai a haƙiƙa su kafirai ne, su kafirai ne a haƙiƙa, amma a zahiri su musulmai ne, saboda sun ce su sun yi imani da baki, sa'an nan kuma sun zo suna tarayya da mu'minai cikin sauran ayyuka na imani, musamman sallah da sauran ayyuka na zahiri, amma a cikin zuciyarsu babu wannan gaskatawa ɗin, ƙarya suke a zuciyarsu, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ta ba da labarin su a cikin Alƙur'ani. Don haka lallai wannan aya tana gwada mana cewa me? Lallai wajibi ne, dole ne sai an samu asalin imani a cikin zuciyan bawa, wato shine gaskata Allah Maɗaukakin sarki da kuma gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskata dukkan abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kuma dole ne mutum ya zama yana da yaƙini akan wannan, wato ya zama ya yarda da wannan, babu shakka a cikinsa. Sa'annan kuma ya zama wato babu wani shakka a cikinsa, domin ya zama ya nisanci halin munafukai ko kuma hanyar munafukai. Sa'an nan kuma akwai wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa ya tabbatar mana da wannan, cewa zancen zuci shi ma yana daga cikin wato imani, shine ma tushen imani, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu sha'ira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah, ma'ana ya zama ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya yarda cewa Allah Maɗaukakin sarki shine abin bauta, ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya faɗi wannan a cikin ya faɗi wannan, sa'an nan wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu sha'ira, sa'an nan kuma a cikin zuciyarsa akwai imani. Shine manzo Allah ya abbara shi a nan ya ce min alkhairi, shine inda manzo Allah yake nufi, abinda manzo Allah kenan yake nufi inda ya ce min alkhairi, ma'ana wato akwai imani a cikin zuciyarsa wanda kwatankwacin sha'ira, ƙwayan sha'ira. Wato matuƙar akwai imani wanda ya kai wannan, to lallai manzo Allah yake cewa ya khuruju minan nari, zai fita daga cikin wuta. Ma'ana a cikin zuciyarsa akwai asalin imani, wanda kuma shine wannan abin da muka ambata na tasdiq, Wato gaskata Allah Maɗaukakin sarki da kuma gaskata manzan Allah da gaskata abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wannan sai ya zama kenan ashe imanin ya shiga har zuciyan bawa, ba kamar imanin munafukai ko musuluncin munafukai kamar yadda muka yi bayani ba. Sai manzo Allah ci gaba da cewa thumma yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazinu burra. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sa'an nan zai fita daga cikin wuta wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya kasance a cikin zuciyansa akwai kwatankwacin imani wanda ya kai girman alkama, ma'ana kenan ƙasa da sha'ira wanda ya gabata kenan. Don haka in dai an samu alkhairi, imani a cikin zuciyar mutum na gaskata Allah Maɗaukakin sarki, ya samu yaƙini game da Allah da manzan Allah sallallahu da abin da ya zo da shi a cikin zuciyansa, to lallai Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da shi daga cikin wuta. Sa'annan kuma sai ya ce thumma yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa kana fi qalbihi min alkhairi ma yazunu dharra. Sa'annan sai kuma wato wanda a cikin zuciyansa akwai imani kwatankwacin zarra. A taƙaice wannan shine bayani akan asalin imani, wato shine wannan tasdiki din. A kansa dukkanin sauran rassan imani suke tasowa. Kuma duk wanda ya rasa wannan a cikin zuciyansa, to sai ya zama ya rasa imani gaba ɗaya, kamar imanin kamar munafukai da muka ambata, wanda musuluncinsu ba shi da asali, ba shi da asali na imani a cikin zuciyansu. Don haka shi yasa Allah madaukakin sarki ya sa su a ƙarƙashin wuta, kamar da Allah yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Ma'ana a wutan su a can ƙarƙashi ma suke, kuma ba za su fita a cikin wannan wuta ba, za su dawwama ne a cikin ta. Saɓanin wanda ya kasance yana da wannan wato ƙaulul qalbi, wanda yake da wato zancen zuciya, ya yi imani da Allah, ya gaskata Allah, ya gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya zo da shi, to lallai Allah Maɗaukakin sarki zai bashi wato zai bashi sakamako. Wa in kana koda ko ya shiga wuta, to lallai zai fita daga cikin wuta ya koma gidan aljanna. Lallai wannan hadisi yana mana bayanin wato wannan asali na imani, wato shine gaskata Allah da gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi. Waɗannan nassoshi da muka karanta gaba ɗaya suna tabbatar mana da cewa me tasdiq, gaskatawan zuciya shine asalin imani, kuma zance ne na zuciya, kuma yana daga cikin imani, kai kuma shine ma tushen imani din. To don haka da wannan muka zo ƙarshen wannan halka ɗin, insha Allahu sai kuma wato halka ta gaba, ma'ana shiri na gaba kenan insha Allahu, inda za mu ci gaba da bayani akan sauran waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata, wanda yanzu mun gama da na farko. Insha Allahu a shiri na gaba za mu ci gaba da wato abu na biyu, wato shine ƙaulul lisan, wato zancen harshe kenan. Insha Allahu muna fatan wato masu bibiyan wannan shiri za su bi mu don ci gaba da wato samun bayanai akan haƙiƙanin imani, don mu san su, sa'an nan mu yi aiki da su don mu samu tsira a wurin Allah Maɗaukakin sarki ranar lahira, sa'an nan kuma mu samu wato kyakkyawar rayuwa a nan duniya, mu samu dukkanin wato alkhairan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar da imani akan imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai shiri na gaba in Allah kai mu. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wani wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan